A safiyar yau an shiga kwana ta biyar a ci gaba da fafata rikici tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Ko kun san cewa kafin shekara ta 1979 ƙasar Iran da Isra'ila dukkaninsu abokanan juna ne, sannan sun kasance ƙawaye ga ƙasar Amurka a lokacin da Amurka take yaƙi da Soviet Union a tsakanin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1991? Abin tambaya a nan shi ne, to mene ne ya haifar da rikici a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Iran da ƙasar Isra'ila? Ku biyo ni domin jin yadda rikicin ya samo asali. Kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator a YouTube da Facebook da TikTok da kuma Instagram, sannan kuma ku yi following wannan shafin na Facebook mai suna Haruna Abdulrashid. Bayan juyin juya halin shekara ta 1979 a ƙasar Iran, inda aka kafa gwamnatin musulunci mai bin aƙidar Shi'a, inda a lokacin ne Ayatollah Khomeini ya zama shugaba a ƙasar. Ƙasar ta Iran ta yanke dukkanin hulɗanta da ƙasar Isra'ila saboda yadda ƙasar Isra'ila ke ci gaba da mamaye yankin Falasɗinawa, inda kuma ƙasar Iran ke ganin hakan a matsayin wani babban barazana a ƙoƙarinta na ganin ta ci gaba da zama babban ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan ne ya sa ƙasar ta Iran ta rinƙa ba wa ƙungiyar Hamas tallafi a yankin Gaza da kuma Hezbollah da kuma ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, saboda yadda take kallon ƙasar ta Isra'ila a matsayin wata babban barazana a gare ta, musamman ma a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Da kuma ganin yadda ƙasar Amurka take baiwa ƙasar ta Isra'ila tallafi wajen ganin cewa ƙasar ta Isra'ila ta tsaya da ƙafafunta a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. A shekara ta 2015 an cimma wata yarjejeniya tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya da suka haɗa da Amurka da kuma Birtaniya da Rasha da China da Jamus domin ganin cewa Iran ta taƙaita shirinta na makamashin nukiliya, wanda hakan ya yi wa ƙasar Isra'ila daɗi. Inda a shekara ta 2018 shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana ficewar Amurka daga wannan yarjejeniyar. Ƙasar Isra'ila ta yi farin ciki da kuma goyon bayan ficewar Amurka daga wannan yarjejeniyar makamashin nukiliyan Iran, tare da sake laftawa ƙasar Iran wasu manyan takunkuma. Ƙasar Isra'ila tana kallon shirin nukiliyan Iran a matsayin babban barazana a gare ta a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Hakan ne ya sa ƙasar Isra'ila take yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ƙasar Iran ke yi na ganin ta inganta shirin samar da nukiliyarta. A ranar 13 ga watan Yuni na shekara ta 2025, ƙasar Isra'ila ta kai wa Iran hari domin ganin cewa ta dakatar da shirinta na makamashin nukiliya, wanda take ganin shi a matsayin babban barazana a gare ta, inda ƙasar Iran ba tare da ɓata lokaci ba ta mai da biki, inda ita ma ta mai da martani, wanda hakan ne ya sa suka ayyana yaƙi a tsakaninsu, wanda kuma a yau aka shiga kwana na biyar da ci gaba da fafatawa a tsakaninsu, duk da cewa ƙasar Amurka ta bayyana cewa babu hannunta a hare-haren da Isra'ilan take kai wa ƙasar Iran. Sannan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin biyu da su tabbatar sun zauna a teburin sulhu domin tsagaita wuta, ganin cewa wannan rikicin na ci gaba da ƙara ruruwa a tsakanin ƙasashen biyu. Sannan kuma ya ce ko da an ci gaba da fafata wannan yaƙin, ƙasar Iran ba za ta taɓa yin nasara a kan ƙasar Isra'ila ba. Tirƙashi, ko ya kuke kallon wannan batu na shugaban Amurka Donald Trump bayan ya buƙaci da a tsagaita wuta, sannan kuma ya ce ƙasar Iran ba za ta taɓa yin nasara ba ko da an ci gaba da yaƙin? Hakan na nuna cewa ƙasar Amurka za ta shiga yaƙin ta tallafawa ƙasar Isra'ila kamar yadda ta tallafawa ƙasar Ukraine a lokacin da take gwabza yaƙi tsakaninta da Russia. Wannan shine abin da muka zira ido domin mu ga yadda za ta kaya.